Ta ba. Tabbas lokacin ya yi da Habib zai zaɓa tsakanin ni ko ita.
Bayan kwana 2, tuni an sallami Granny daga asibiti. A lokacin ne kuma Yaya Haidar ya dawo Najeriya tare da tarin nasarori da ya samu a aikinsa, sai zuwa ake yi ana masa sannu da zuwa tare da taya shi murnar dawowa. Hankalinsa gaba ɗaya yana wajen Fatima, ganin duk families ɗin nasu sun hallara a gidan amma ban da ita. Wayarsa ya ɗauko ya shiga kiran lambar ta, bugu ɗaya ta ɗaga tare da faɗin, "You are welcome, my special bros." Haidar ya ce, "Thanks dear, amma ya na ga baki zo tarata ba?" Murmushi Fatima ta yi sannan ta ce, "Ga ni nan zuwa, na tsaya don in yi wa yayana abin da ya fi so." Haidar ya ce, "Me kenan?" Fatima ta ce, "Gaskiya ba zan faɗa maka ba domin ina so in yi surprise ɗinka." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Take care, my dear, I'm waiting for you, bye." Kashe wayar ya ita ma ta kashe tana murmushi cike da farin ciki. Fatima tuni ta kammala yi wa Yaya Haidar dambun shinkafa, ya ji kayan haɗi sai ƙamshi yake ta haɗawa. Ta haɗa masa lemun mangwaro tare da yi masa donut. Sai da ta kammala komai sannan ta yi wanka ta shirya cikin shigarta ta atamfa doguwar riga, wacce ta amshi jikinta. Ta murza ɗaurin ɗankwalinta tare da ɗaukar gyale ta yafa sannan ta fito. Dama ta sanar da Habib. Tana fitowa ta same su a falo a zaune yana game. Da yake weekend ake yi babu aiki, shi yasa yake zaune a gida yana game. Ganin fitowarta ya sa Habib tsayawa tsam yana kallon ta. Wani kishin ta ya ji ya kama sa, don ya tabbata dole in ta fita sai maza sun kalle ta. Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Bari na zo na kai ki don bana son ki fita a kalle min ke." Fatima bata so haka ba, amma ta san in ta nuna bata so to tabbas yanzu Habib zai shiga cewa don ta ga a mashin ba mota ba. Daga nan ya shiga cewa inda ya yi Samad ne da ta shiga motarsa ya kai ta. Ita kuma bata son ya je 'yan gidan su yi masa rashin mutunci. Haka ta ɗauki basket food ɗin ta nufa waje. Suna fitowa Hajiya Jamila ita ma tana fitowa, kuma da alama fita anguwa za ta yi. Fatima ta gaishe ta ta amsa ba yabo ba fallasa, tare da cewa Habib, "Ina so ka kai ni gidan Hajiya Zule." Habib ya ce, "Hajiya, ita ma Fatima gida za ta je kuma ni ne zan kai ta, sai dai ko ki yi haƙuri ki hau Napep." Da sauri Fatima ta ce, "Ba komai, ni zan fita na hau Napep, kawai ka kai Hajiyar." Bata jira cewarsa ba ta yi gaba, dama ba ta so ya kai ta. Habib bai so haka ba don ya fi so ya kai Fatima da kansa. Hajiya Jamila cike da jin haushi ta ce, "Habib, ni kake wulaƙantawa akan matarka ko? Wato ni in fita in hau Napep ita kuma ta je ka kai ta. To ina so ka sani, na baka nan da sati ɗaya za a ɗaura mana aure da ni da kai. In kuma ba haka ba za ka tasar min daga gida, sannan kuma za ka bar wajen aikinka, kuma ka bani mashin ɗina da na siya ma. Duk abin da ka yanke ina jiran ka, don daga yau lissafi zai fara." Habib tun da Hajiya Jamila ta ambaci kalmar ya aure ta kansa ya shiga juyawa, duk sauran maganganunta ma bai sake jin su ba. Kawai ya faɗi ƙasa wanwar. Da sauri Hajiya Jamila ta nufo sa tana salati, tare da furta kalmar "na shiga uku." Fatima na shiga cikin gida ta nufi ɓangaren Granny, don ta san duk suna can tunda duk yau babu aiki kowa na gida. Ai kuwa tana shiga ta samu falo cike yake dam da 'yan matan families da kuma samari, sai hira ake sha. Sallama ta duk suka zubo mata idanuwa suna kallon ta. Haidar murmushi ya shiga yi yana faɗin, "Oyoyo my sister na." Tabbas zan iya cewa duk cikin families ɗin marigayi Alhaji Adamu daga kan 'ya'ya da jikoki babu kamar Fatima a kyau. Don su kansu families ɗin nasu sun san da hakan. Shi yasa da dama suke faɗin, ina ma su ne suke da kyanta da wallahi ba za su ƙare a auren talaka ba. Samad tun da Fatima ta shigo ya kafe ta da idanuwa ko ƙiftawa baya yi. Cikin zuciyarsa yana ci gaba da yi wa Habib Allah ya isa da irin shigar saurin da ya yi masa akan Fatima. Tabbas bai san da zai daina ƙaunar Fatima ba, har sai dai idan baya numfashi. Nihila da tun shigowar Fatima ta tamke fuskar ta saɓanin da da tafi kowa zaƙalƙalewa da surutu. Kallon Samad take aiko ta ga hankalinsa na kan Fatima gaba ɗaya. Wani haushi ne ya kama ta cike da ɗaga murya ta ce, "Wallahi ina mamakin ka Yaya Samad, ka zauna kana ta son matar aure wacce ta nuna a duniya ita ɗin bata da tarbiyya. Kar ka manta irin yadda ta ƙi ka, sannan ta bijire wa iyayenta akan wani banzan talaka. Kana kallon har yanzu iyayenta fushi suke da ita, amma ka kasa cire son wacce fushin iyaye ke ɗawainiya da ita." Bata gama rufe baki ba ta ji saukar wani wawan mari wanda ya sa ta ganin giftawar wasu taurari da kuma ɗaukewar ji na wani lokaci. Yaya Haidar ne tsaye akan Nihila yana huci tamkar mayunwacin zaki.
Sai da kowa na wajen ya shiga hayyacinsa. Nihila kuka ta saka mai sauti tana dafa da kuncinta. Cikin muryar faɗa Haidar ya fara magana. Fatima ba ta ɗauke da fushin iyaye. Ina so ku sani duk wani cin kashi da kuke mata ina sane da shi. Duk cikin ku in aka cire Maryam dukan ku ƙanne kuke a wajenta. Sannan meye laifinta dan ta bi zaɓin ranta wanda zuciyarta take so? Duk cikin ku ku faɗa min ba wacce ba ta da saurayi wanda ba ɗan cikin familin nan ba. Kuma kowacce da za ta samu ƙofa da sai ta gabatar da shi a matsayin mijin da za ta aura. To ina so ku sani, daga yau duk wacce ta kuma yi wa Fatima rashin kunya, wallahi jikinta sai ya gaya mata. Yana faɗin haka ya shiga tare da riƙo hannun Fatima suka bar falon baki ɗaya. Nihila ita ma miƙewa ta tana kuka ta nufi hanyar barin gidan. Ɗaya bayan ɗaya kowa ya fara tashi yana barin falon. Yaya Samad yana zaune ya yi shiru tamkar wanda baya magana. Cikin zuciyarsa sosai ya ji daɗin irin yadda Haidar ya yi wa Nihila. Kuma ya san da yawa a cikinsu za su ji shakkar ƙarawa yi wa Fatima rashin kunya. Tabbas daman hakan na yi masa ciwo, dan dai kawai shi ba shi da zafin da Haidar yake da shi, shi yasa ba sa tsoronsa. Haidar a falon momin su ya zauna shi da Fatima. Hawaye ne yake zuba a idanun Fatima. Haidar ya ciro hankacif a aljihunsa ya shiga goge mata tare da cewa, "Ki share hawayenki, yanzu lokacin da za ki yi farin ciki ne. Tunda na dawo ba wanda ya isa ya kuma gaya miki magana bare kuma rashin kunya. Daddy da Momi ma tunda na dawo yanzu za mu zauna da su, dole su daina yi miki abin da suke yi." Fatima sosai ta ji daɗin abin da ɗan uwan nata ya. Tabbas ta san tunda Yaya Haidar ya dawo to komai zai yi mata sauƙi a yanzu. Nan ta ji zuciyarta ta yi wasai ta fara buɗe masa abubuwan da ta kawo masa. Sosai ya ji daɗin ganin abubuwan da ta girko masa. Nan ya sauko ya shiga ci yana santi tare da yaba wa ƙanwar tasa. Yaya Samat ne ya shigo, shi ma zama ya fara kai wa cikinsa. Dan dama shi ma yana son dambun shinkafa sosai. Take ya shiga santi tare da cewa, "Mighty, irin wannan girki haka tamkar a restaurant." Murmushi Fatima tai tana faɗin, "Haba Yaya Samat, kar ka fasa min kai fa da yawa." Murmushi shi ma yayi sannan ya ce, "Allah babu fasa kai Mighty, wannan girki ko a gidan shugaban ƙasa sai haka." Turo ƙofar da aka yi da ƙarfi shi ya sa su Fatima duban bakin ƙofar da sauri. Hajiya Bara'atu ce tsaye tana riƙe da hannun Nihila wacce ido ya yi mata jajir tare da kumbura. Duban Haidar ta yi da wani mugun kallo sannan ta fara magana. "Wanne irin laifi Nihila ta yi da za ka mata irin wannan marin?" Haidar ba tare da ya dubi Hajiya Bara'atu ba ya ce, "Ki tambaye ta za ta faɗa miki ai." Nan fa Hajiya Bara'atu ta kuma shaƙa, don dama ba wani shiri suke da Haidar ba. Tun suna yara dama ya fita daban saboda zuciyarsa. A fusace ta shiga faɗin.
"Ba ita nake so ta faɗa min ba, kai nake so na ji daga wajenka."
Haidar ko kallonta bai kuma yi ba saboda gani yake ba shi da lokacinsu. Yaya Samat ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Mama Bara'atu, Nihila ce ba ta da gaskiya, domin kuwa rashin kunya ta dinga yi wa Fatima." Hajiya Bara'atu ta watsa wa Samad kallo sannan ta ce, "Sannu sallamamme wanda bai san ciwon kansa ba, duk irin yadda yarinyar nan ta nuna maka tsana amma kana nana da ita. Rashin kunya kuma da kake cewa Nihila ta yi mata, har kun manta rashin kunyar da ita ma ta dinga yi wa iyayenta? Waye Fatima bata yi wa rashin kunya ba lokacin aurenta da wannan talakan yaron? Har zuwa wajensa take su yi zance, kaga kuwa ƙarshen rashin kunya kenan da rashin ɗa'a." Fatima ƙasa ta yi da kanta tana jin zafin maganganun Mama Bara'atu. Haka ta dinga ruwan faɗanta har ta gaji ta fita tare da cewa, bari Alhaji Abubakar ya dawo. A can ɓangaren Hajiya Jamila kuwa, tuni ta kira wayar likitanta. Yana zuwa ya shiga duba Habib, kusan minti 5 Habib ya farfaɗo. Yana duban Hajiya Jamila da dakta da ya duba sa. Take maganganunta suka shiga dawo masa. Runtse idanuwansa yana jin abun kamar a mafarki. Wai shi Hajiya take cewa za ta aura nan da sati? Dama ya daɗe yana tunanin ba ita ta haife sa ba. Amma sai ta kauda masa da tunanin. Amma a yau komai ya zo ƙarshe. Dole ya san su waye iyayensa. Tashi zaune yana duban Hajiya wacce likita ke yi mata bayani magungunan da za a siyo wa Habib ɗin. Nan likita ya yi musu sallama ya tafi. Habib ya dubi Hajiya Jamila ya ce, "Ina so ki faɗa min asalina sannan kuma su waye iyayena. Tabbas na san ba ke ce kika haife ni ba tuntuni. In ma kuma ke ce kika haife ni to tabbas ba ta hanyar aure kika samar da ni ba. Don haka ina son sanin cikakken asalina. Ni waye? Waye mahaifina? Sannan kuma da gaske ke ce kika haife ni ko kuwa?" Zufa ce ke karyo wa Hajiya Jamila tana duban Habib, wanda shi ma ita yake kallo. To, ta ina za ta fara kuma in ta faɗa masa gaskiya yaya zai karɓi abin? Ta yi nisa a tunaninta ta ji Habib kusa da ita ya riƙe ƙafarta yana faɗin, "Don Allah ki sanar da ni waye ni."
Na daɗe da sanin waɗannan mutanen da kika tura neman auren Fatima kika ce kawunnena ne, ba ni da haɗi da su. Hayar su kika yi ke da ƙawarki. Amma haka na ƙyale ki saboda ina son ni ma na ga na auri Fatimar. Amma a yau ina roƙonki da ki daure ki sanar da ni asalina, don duk uwar da ta haifi ɗanta na cikinta ba za ta neme shi ba. Duk da yanzu duniya ta lalace, iyaye maza na neman 'ya'yansu mata, amma ban taɓa jin inda uwa mace ta nemi ɗanta namiji ba sai ke. Kuma yanzu abin ya girmama tun da gashi kina neman mu yi aure. Wa iyazu billah. Lallai yau na tabbatar da ba ke ce kika haife ni ba. Hajiya Jamila hawaye ta shiga idan sosai ta shiga tausayin Habib. Tabbas tana son Habib kuma tana jin za ta iya komai don ta aure shi. Duk irin yawon duniyar da ta yi bata taɓa jin daɗin mu'amala da kowa ba kamar yadda take ji a gurin Habib. Nan ta share hawayen ta fara cewa Habib. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Da fatan dai labarin namu.